Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 49 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ta rasa kan mafarkin haka ta gwara ta miƙe ta gabatar da nafulfulinta. Asubar fara ta farka ta yi sallah, tana idarwa ta miƙe ta shiga kicin. Abincin Sara ta haɗa da doya ce da kwai da kuma chips. Fita ce ta kai mata kanta da ta ɗora na gida. Ganin shiru ba motsin kowa saboda kowa bacci yake. Zaune yake kan sallaya rufe Alƙur'ani shi kenan yana azkar. Motsi ya fara ji ya miƙe a hankali ya karasa jikin wundan. Ya dan daga kaɗan fuskar ta ya fara cin karo da ita. Sai sheƙi take. Sanye take da brown ɗin hijabi da ya kuma fito da hasken fatar ta. A duke take a ƙasa, tunanin abin da take yi ya fara. Bai gama tunanin ba sai ga Sahar. Ta tsantsan mamaki yake kallon tana zuwa ta duka ita ma. Shafa kanta Bilkis sai ta ce, "Good morning, my baby." A hankali ita ma ta ce, "Good morning, my auntie." Bilkisu ta ce, "Ina fata dai baki kwana da yunwa ba." Idanuwanta ne ya cika da hawaye, ta ce, "Ina ta jin yunwa, ban da biskit wanda Daddy ya saya min ya kare." Hawaye ne ya cika Bilkisu idanuwa, ta sa hannu ta share. Ta ce, "Ya haƙuri, ban tambaye ki tun jiya ba. Yanzu Daddy ɗinki ya zo, kafin ya tafi ki tabbata kin faɗa mishi ya siya miki biskit. Ki ce naki sun kare, kin ji? Yanzu ga wannan Irish ɗin na zuba miki da yawa, ki ci sosai ki sha madara kafin ku dawo, kin ji? Daddy na ya zo." Kai ta gyaɗa mata ta ce, "Iya, amma yanzu kin san bacci yake, ki bari idan kin dawo daga makaranta sai ki kai shi, kin ji?" Kai ta gyaɗa. Bilkisu ta ce, "Kin yi brush?" Kai ta kuma gyaɗawa. Ta ce, "Yayi kyau, yanzu ki je karki latti." Miƙewa Sahar ta yi ta sumbace ta a goshi kafin ita ma Bilkisu ta mata tana ɗaga mata hannu ta fara tafiya. Cikin na daga murya ta ce, "Ki kula da kanki, kin ji, my dear?" Kai ta gyaɗa ta kwasa da gudu zuwa wajen mota. Bilkisu ta jima nan tana share hawaye kafin ta juya ta koma ciki. Jikin shi a mugun sanye ya saki labulan. Me ke faruwa a nan ne? Tunanin shi ya hautsi ne, ya rasa yadda zai fara tunani. Dole ya fita ya tambayi Bilkisu me ke faruwa, ta fidda shi a duhu. Me yasa take bata abinci a ɓoye? Da ƙyar ya danne tunanin nukan da yake ya gama azkar ya shiga wanka. Ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Gama shiryawa shi ke da wuya ya fito. Yana fitowa na buɗe gate, motoci uku suka shigo a tare, alamun babba ya da kenan. Dama su tun cikin dare suka karaso, direbas da sojojin shi. Da asubar faru kuma suka fita tarbar shi saboda shi jirgi ya bi, ba kamar zuwan su ba saboda tsaye-tsaye da suka yi kafin su karasa Kaduna. Taron ƙarawa juna sani na manyan malamai da ake yi a arewacin Najeriya. Dakatawa ya sai da suka yi fakin ya karasa da kanshi ya buɗe babba ƙofa yana kakalo murmushi. Shi ma da fara'a ya fito ya mika wa Ayan hannu suka yi musaba kafin ya duka ya gaishe shi, ya amsa yana tambayar jikin shi. Ya ce, "Da sauƙi, ciwon kai ne kawai dama, kuma yanzu na warke." Suna yar da suka karasa falon da tun asuba masu aiki suka gyara shi. Ɗakinsa kuma tun jiya Innani ta gyara shi da kanta. A cikin kicin kuwa Bilkisu da Nana ke ta saurin karasa breakfast. Nan tana dawowa ta samu Nana ta shigo kicin ɗin. Hannu biyu suka dinga yi suka haɗa kunun tsamiya da kosai, sai chips da kwai da ruwan tea mai kayan kamshi. Suka shirya shi tsaf a manyan kwanuka suka kai shi inda ake buƙata. Bayan sun ajiye ne suka shige, sun samu Islam ta fito daga wanka kenan tana shiryawa. Nana ce ta shige banɗaki da gudu don kar Bilkisu ta riga ta. Gaisawa Bilkisu ta tsaya yi da Islam inda take tambayar jikinta. Suna cikin magana Innani ta shigo ta yi wa Bilkisu sanda aiki, dan sun gaisa tun fitowarta ta farko. Islam ce ta kama akan su je su shirya dining, babba ya riga da ya shigo. Fita suka yi, Bilkisu ta zauna jiran Nana. Tunanin Sahar falranta, zafin yadda ta kwana da yunwa jiya ya fi komai kona mata rai. Har Nana ta fito bata sani ba sai da ta taɓa ta. Da sauri ta tashi ta shige tana gujewa tambayoyin Nana. Bayan ta fito ta shirya cikin coffee color ɗin riga da siket. Siket ɗin sakakke ne light blue. Dogo ɗan ƙasan Turkish. Ta ɗauki riga ita ma ta ɗora riga mai kyau ta fakin ɗin kanta. Ta samu kofi ɗin mayafi ta yafa a kanta. Cikin sauri ta jefa jelar gashin nata gefe. Turaruka ta murza a jikinta, ta ɗauki wayarta ta fice domin duk ba sa nan, suna can dining suna jiranta. Cikin nutsatsiyar muryarta ta sallama, duk suka amsa. Dining ɗin ta karasa, Nana na zubawa, Islam na taimaka mata. Gefe guda tana share hawaye saboda kin amsa gaisuwarta da babba yayi. A ƙasa Bilkisu ta zube ta ce, "Sannu da dawowa babba, an da lafiya?"
Cikin kula ya ce, "Lafiya kalau Bilkisu, ya gidan? Mun same ku lafiya?" Ta ce, "Lafiya kalau, alhamdulillahi." Ya ce, "Masha Allah." Kanta ta maida wurin Ayan ta ce, "Ina kwana yaya?" A taƙaice ya amsa da lafiya. Ƙasa ƙasa yake kallon ta, ba ƙaramin kyau ta ba duk da ba komai a fuskarta. Kwantaccen sumarta da ke kwance lif a goshinta ta fi ɗauke mai hankali. Har ta zauna bai ɗauke idanuwan shi ba. Sai dai idan ba a faɗa maka ba, ba za ka taɓa gane kallon ta yake ba. Kau da kanshi ya san da na ta ajiye mishi abinci. A hankali ya sa ya fara ɗaukan chips ɗin. Har ran shi baya jin daɗin yadda ake abubuwa ba iyalan shi a gidan. Bayan sun gama cin abinci, masu aiki suka shigo suka tattara saboda za su wanke. Falon duk suka koma. Bilkisu Baffa ya aika ta kira Zahira saboda hankalinta. Ta kuwa waje ta da ta ce musu tana zuwa. Duk da ta je bata samu kallon arziki ba bare amsa. Can sai ga ta sanye da kayan bacci mai dogon hannu. Yana da ɗan kauri kaɗan, sai mayafin da ta yafa a kai. Fuskar ta duk abin bacci, alamun ko sallah asuba ba ta yi ba. Da Islam Baffa ya fara, "Islam, ke kuma irin tarbiyyar da Abubakar da Aziza suka baki kenan ban sani ba. Yanzu ko a hanya aka ce ki kama Zahira da ba sa'ar ki baki da ka zaki iya ashe? Matar wanki ce fa, sannan har da rabon yaya. Ban taba kawowa haka daga gare ki ba, duk da ni da kaina zan iya faɗin Zahira ba ta da kirki." Kan Ayan na kasa, bai taba jin Baffa ya aibata wani ba bayan sa Alhaji Ilyas. Sai Zahira. Baffa ya ce, "Me ya haɗa ku Islam?" Islam da ke kuka ta ce, "Baffa ka yi haƙuri. Ni ma ban taba kawowa hakan zai faru ba, sai dai ni na kasance mai zuciya a kurkusa. Abinda Anti Zahira take muku tun bayan mitin yana mugun kona min rai. Na tabbatar idan iyayenta ne ba za ta taba shafe sati 2 cikin gidansu ba ta fita ta gaishe su ko so ɗaya ba. Ba za ta hana 'ya'yanta hulɗa da su ba, da har idan sun saci hanya sun je ta musu dukan mutuwa. Baffa, abin da ya haɗa mu kuma saboda Sar ne da Little. Na je na samu Little cikin yunwa, na haɗa mishi madara na bashi. Karɓa yake har jikin shi yana rawa. Yana cikin sha Sara ta ce mai ita ma yunwa take ji. Baffa, mamansu bata taba dafa abinci ba ta ba yarinyar nan. Bata san inda take ci ba. Ba dan Bilkisu ba da ina tunanin yanzu sai dai wani labarin kuma. Ba wannan ba. Ita ce kowace safiya take girki a kala biyu ta haɗa mata a ɓoye ta bata ta tafi da shi. In ta dawo a sace take ajiye basket ɗin cikin ciyayi. Bilkisu ta je ta ɗauka. Duk hakan na matuƙar ƙona mini rai, har gani nake kuma ba ku kyauta ba saboda yaran ba su da laifi. To da ta ce min tana jin yunwa sai na koma ɓangaren inna na ɗiba abinci don kai mata, raina a ɓace yake har ga Allah. Ina shiga kawai sai Anti Zahira ta zubar da abincin ƙasa. Ni kuwa ban san sanda na wanke fuskarta da mari ba. Nan muka kama faɗa, wannan shine abin da ya faru. Baffa ne ya ce, "Zahira, haka aka yi?" Shiru ta yi. Ayan kan shi a ƙasa yake ya duki, hawaye ne ya cika mishi ido. Abinda idan ba mamin shi ya tuna ba baya hawaye. Tausayin yaran nashi na kama shi, da gaskiya Islam har da laifinsu. Kunya ba kunya Zahira ta rintsa ido ta ce, "I." Rintsa ido Baffa yana jin zafin haka a ran shi, a hankali ya ce, "Ayan." Ayan ya ce, "Na'am." Kanshi a lokacin a ƙasa yake. "Na baka nan da wata 2 da sati 2 ya kama ci ranar ɗaurin auren su Mushfik. Ka fidda mata a haɗa da su. Idan kuwa ka kai lokacin ba mata, duk wacce na zaɓa maka za ka yi haƙuri ka zauna da ita." Zahira da ke zara ido ta miƙe tsaye tana dafe ƙirji ta ce, "Me?" Ayan bai ɗago ba ya ce, "Ki koma ki zauna ko ki sanadiyar tsinkewar sauran igiyoyin biyu da ke hannuna." Cikin wata rikitsatsiyar murya komawa ta ta zauna sharaf kamar kayan wanki, hawaye fara kwaranya kamar famfo, gabaki ɗaya ta ɗumauce ta susuce. Da farko cewa daga Fatima wato Sara Abubakar Little, ina so ka bar mana rikon su kafin ka yi aure, ka amince? A ladabce ne ce ba tare da ya ɗago ba, "Duk hukuncin da ka yanke a kaina ya riga ya zauna babba, ba sai ka sake tambaya ta ba." Ya ƙara shi muryar shi na rawa. Kai babba ya kaɗa, sannan ya dubi Bilkisu ya ce, "Allah ya miki albarka ya baki masu jin kanki na har abada. Bilkisu." Duk suka amsa da amin. Ya dubi Islam ya ce, "Kina da hujja, sai dai ina so ki sani abin da kika yi bai kamata ba. Tunda kakarku ta faɗa min hukuncin da an yi miki, shikenan ki kiyayi gaba." A ladabce ta ce, "Insha Allah babba, na gode." Ya ce, "Khadija da Bilkisu, ku je ku tattara duk kayan Fatima da Abubakar kuma ya ɓangaren kakarku, kun ji? Allah ya muku albarka." Yana kaiwa na ya miƙe shige falon shi na biyu. Hannu Zahira ta ɗora a ka tana shirin tsala ihu. Cikin zafin nama Ayan ya bige mata baki, bata san sanda ta haɗiye ihun da take shirin tsala ba.
Kofa ya nuna mata, idanuwan shi kamar garwashi. A ɗumauce kuma a tsorace ta fice har tana haɗa da gudu. Innani ce ta riƙe hannun shi suka fice tana ba shi kalamai. Shi kuma jarrabawar shi kenan. Ya ƙyale ta ya haƙuri har ya samu ya tsallake jarrabawar. Za su yi ta mishi addu'a har ya yi aure, insha Allah zai samu macen nuna wa sa'a. Su kuma su sa'ar ta yi alkawarin riƙe sa amana har zuwa sanda zai ga zaman shi da amaryar tashi. Duk wani zama da yunwa da kazanta da suka yi a baya zai riga zai wuce. Yanzu in ma bai kwantar da hankalin shi ba, shi zai sake shan wahala tunda shine ciwon shi zai iya tashi, ba Zahira ba. Da irin wannan kalamai Innani ta karasa da shi har cikin ɗakin ta, kan gadon ta ya kwanta tare da limshe ido. Wani irin kima, daraja da girman Bilkisu ya fara gani. Ta taimaki yar shi a lokacin da ba ta da shi. Shi ya mata nisa, yana tunanin tana tare da mahaifiyarta ba wani abin cutarwa da zai same ta. Ta so yar shi ba soyayyar ganin ido ba, a'a, sai dai soyayya ta tsakaninta da Allah. Tana ba ta abinci ba don kowa ya sani ba, bata yi hakan don a ce ta yi ba, saboda ba za ta iya ganin ta da yunwa ta ƙyale ta ba. Insha Allah ya yi alkawarin zai biya in har yana da rai da numfashi. Zuwa yanzu ko digon darajar Zahira baya gani, bari ya zo maganar so. Zai zauna da ita, zai yi ƙoƙari ya sauke duk wani haƙƙi nashi, sai dai kuma ta cire soyayya da kulawa a ciki. Zai yi hakan ne saboda iyayen, saboda mutunci da karamci irin na mahaifinta. Da irin wannan tunani bacci ya ɗauke shi a ɗakin Innani. Ta ɓangaren su Bilkisu kuwa duk jiki a sanye suka nufi ɗakin su. Sai da suka zauna kuwa kan Nana ta fara magana akan mata irin su Zahira. Nan fa suka dasa musu akan me ya janyo hakan. Ita na cewa ta yi gata ne mata yawa. Lokaci guda Bilkisu da Islam suka musa da ba gata ba ne yake sa mutum ya lalace. Da gata ne damuwa mun lalace, ba abin da Zahira za ta nuna mana gata. Iyakacin abin da za a ce bambancin mu shine mulki da suka riƙa. Shi din ma da aurenta mahaifinta ya hau. Kin ga kenan idan da gata ne da ni da ke da Bilkisu mun ɓaci, cewar Islam. Nana ta ce to ku fidda na ado, me zai sa ta ɓaci haka? Irin su ne masu ɓata wa 'ya'yan masu kuɗi suna, saboda duk inda suka yi wani abu sai a ce 'ya'yar masu kuɗi ce. Alhalin kuwa ba haka ba ne abin. Duk masu kuɗi sunansu masu kuɗi, sai dai fa duk wani gidan mai kuɗi da irin tarbiyyar da yake cikin ta. Bilkisu ta ce haka ne, yanzu kika gangaro kan batun da nake so tun ɗazu ki gangaro. Wani lokacin zaki ga mahaifi da kunya, tarbiyya, ilimi, addini da komai, amma saboda uwa ta fi ƙarfin shi sai ki ga ɗaya lalace, saboda ita ɗin ma lalatacciya ce. Shi yasa Allah ya umarce mu da zaɓa 'ya'yanmu uba ko uwa ta gari. Rayuwar Zahira in kun duba rashin dacen uwa ta gari da za ta koya mata rayuwa irin ta yau da kullum da kuma hulɗa da mutane, saboda uwa ce ginshiƙin tarbiyya. Tarbiyya fa idan aka ce tarbiyya ana nufin gina yaro cikakken gini ta ɓangaren abin da ya shafi aƙidarsa da ibadarsa da halayensa da hankalinsa da kuma lafiyarsa ta hanyar da ta dace da shari'ar musulunci. Tarbiyyar yara wajibi ce. Allah yana cewa a cikin Suratul Tahrim aya ta 6, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tseratar da kawunanku da 'ya'yanku daga wuta, makamashinta shine mutane da kuma duwatsu. Yes, wani lokacin akwai sharrin ƙawaye, ƙawaye kuma na taka muhimmiyar rawa ta wani ɓangare na rayuwar da sai dai haɗuwa muke yi da su a wani lokaci na rayuwarmu. Kamar yadda na faɗa tun a farko, tabbas laifin na iyaye ne, ba wai gata ko ƙawa ba, saboda dalili na na biyu kamar haka. Ya zo a hadisi cewar dukkaninmu iyaye makiyaya ne, kuma za a tambaye ku kan abin da aka ba ku kiwo, ‘ya'yayenku. Idan har wannan shine abin da addini ya tanada a game da tarbiyyar yara, me zai hana mu ganin beken waɗanda ke bugun ƙirji cewa ba laifin iyaye wajen lalacewar tarbiyya ta 'ya'ya mata? Iyaye musamman uwa ita ce wacce muka shaku da ita muka tashi muna gani. In har tun farko uwa ta ja 'yarta jiki sun tattala ta, uwa ta mai da 'yarta kawa, ta san duk wata damuwarta, ta zama abokiyar shawararta. Shi ma uba ko da yake jan diyarsa mace sosai a jiki, akalla kar ya zama kamar dodo a gare ta, to tabbas ba ta da inda za ta kawo damuwarta a cikin rayuwa sai waɗannan ɓangare biyu. Sai dai kash, iyaye da dama kan nuna kowane kula ga rayuwar 'yarsu, ba su san yadda suke cin abinci ba, ba su san yadda suke kwana bacci ba, ba su san yadda suke sallah ba. Ba a kula akan komai. Yaro zai zo ya ta kiran sunanki mama mama saboda kina hira da ƙawayenki ko hankalinki akan waya. Baki san ko abu mai muhimmanci yaron nan zai faɗa ba, amma sai ki yi shiru, ke da Allah tafi ki bani wuri, kin dame ni. Wallahi wani yaron saboda irin haka ke sa ya daina kawo korafi wurin uwa, saboda ba za ki saurare shi ba, bare ki share mishi kuka. Ba na so in ja da yawa, kar ku ce na fiye zakalkalewa.
Abinda na sani, ko da ƙawaye suna da kaso 30 wurin illata rayuwar Zaira, iyayenta su ne za su ɗauki gabaki ɗaya 70 da ya saura. Ajiyar zuciya suka sauke. Nana ta ce, da gaskiyar ki Bilkisu, hujjojinki sun isa nuna ba gata ba ne da wani kaso wurin lalata tarbiyyar yaro ko yarinya in har akwai ingantacciyar tarbiyya. Islam ta ce, ina jin daɗin zama da ke Bilki, saboda da wuya mutum ya zauna da ke bai ƙaru ba ko ta wani ɓangaren, ko da kaɗan ne. Nana na dariya ta ce, ya mu ya more Islam, ni da ma ya ayan ɗin ta aura sun fi dacewa. Wani irin hantsulowa da kan gado Bili ta tana dafa ƙirji ta ce, na shiga uku. Dan Allah na karki sake maimaita waɗannan kalaman. A tare da Islam suka haɗa baki suka furta, dan Allah ki ce wa babba ke yaya ayan kike so. Danna kunnuwanta ta, zuciyarta kamar za ta fito waje. Ji take kamar za su iya jin bugun ƙirjin nata idan sun yi shiru sun saurara. Ita kare ta san me ta ji da farkon dirar kalaman na a kunnuwanta. Ganin yadda ta yi sa suka ɗan dakata suna kallon ta. Ashe bata sani ba hawaye yake kwaranya a fuskarta. Wani na bin wani. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya.